Tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan sakamakon masu ruwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ruwan salati. A daren da za a kai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗakin mijinta, sai ya kasance duk matan annabawa sun kawo mata gudunmuwar turare. Kowacce sai ya kasance za a buɗe nata a fesa domin a ji ƙamshin. Sai Ummu Salma radiyallahu anha ta kawo nata. Ko da aka buɗe nata aka fesa, sai aka ji nata turaren ya fi na kowa ƙamshi, kuma irin ƙamshi mai jan hankali wanda har ya sa wanda suke gyangyaɗi suka farka. Ko da aka tambaye ta inda ta siyo wannan turaren, sai ta ba su amsa da cewa wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗakinta. Da yana ɗakinta sai ana tsananin zafi. Ko da ake tsananin zafi, da ya kwanta sai ya kasance zafin ya sa shi har yana zufa, kuma zufar har yana ɗiga daga jikin goshinsa. To a wannan lokacin ne sai na ɗauko kwalba, sai na tara wannan zufar ko kuma gumi wanda yake zuba daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine wannan turaren wanda kuka ga na kawo. Wannan ƙamshi na gumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya shiga duka garin Madina, kuma ya kasance kowa yana shaƙar ƙamshin har na tsawon kwana 3. Amma wanda aka haramta wa shaƙar wannan ƙamshin su ne wanda suke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rowar salati, wato waɗanda idan an ambace shi ba za su ƙarasa da cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ya ku ƴan uwana, mu dage da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati domin samun tsira da kuma rabo a nan duniya da kuma lahira. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni a shiri na gaba domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.